Assalamu alaikum masoya maza da mata da ke faɗin duniya. Sunana S Ajasi mai waƙa kamar da kuka sani. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa mun gama ɗora Bazata season 2 Juma'ar da ta wuce. Insha Allah za mu ci gaba da ɗaukar wannan shiri namu, ma'ana season 3, a wannan watan mai kamawa, 10 ga wata in Allah da, ma'ana sabon wata mai kamawa, za mu ci gaba da ɗaukar Bazata season 3 kamar yadda kuka sani insha Allah. To a ci gaba da subscribe na wannan tasha ta mai albarka, sannan muna mai baku haƙuri da irin ƙorafe-ƙorafen da muka ji na rashin mintuna, na rashin waye. Da Allah ayi haƙuri, wallahi mu ma ba haka muke so ba. So ka san kana naka ne, Allah na nasa. Kuma sannan muna samun wannan matsalolin ne wajen marubuta, sannan sai mun zo mun ɗauka mu kuma sai mu ga ba haka ba. Amma insha Allah wannan karan da za mu ci gaba da ɗauka wannan, in Allah da za a ga bambanci da yadda Allah. Sannan mun sake shiryo muku abubuwa wanda za su ƙara nishaɗantar da ku, su faɗakantar da ku. Muna godiya sosai sosai da ku muke alfahari ko da shi. Kada ku manta ku ci gaba da subscribe din wannan tashar tamu mai albarka mai farin jini, wato Mai Nazari TV. Na gode sosai masoya da ke faɗin duniya. Kada ki sake, kada ka sake a baka labari. Sunan tashar dai Mai Nazari TV. Kuma insha Allah za mu dawo nan ba da jima ba. Insha Allah za mu yi tafi hutu na sati 3, hutun sati 3 kacal in Allah da muke tare za mu je, kuma za mu dawo mu ci gaba da ɗora shi in Allah da. Za mu je mu yi ɗauki season 3 in Allah da 10 ga sabon wannan watan. Da haka masoyan muna buƙatar addu'o'inku. Addu'o'inku suna tasiri a gare mu. Muna godiya sosai. Ku ci gaba da subscribe wannan tashar tamu mai albarka domin a ci gaba da kallon wannan ƙayataccen shiri tare da ku duk ranar Juma'a. Sunan tashar Mai Nazari TV. Insha Allah za mu ci gaba da ɗaukar sa wannan watan 10 ga shi Allah za mu ci gaba da ɗaukar Bazata season 3. Da haka masoyan mu, ku ci gaba da bibiyar mu, ku ci gaba da mana danna mana subscribe, sannan ku ci gaba da sharing zuwa ƴan uwa da abokan arziki su masu kalla. Da ku muke alfahari ko da shi. Muna neman afuwar ku da wanda muka bata mawa da wanda suka ji cewar kamar muna masu yawo da hankali. Wallahi ba haka ba ne, mu ma ba haka muke so ba. Ka san me ake cewa, duk dan adam ba a rasa shi da dan adam ajizi ba a rasa shi da kuskure ko wani abu. So amma dai insha Allah za mu yi ƙoƙarin gyara wannan karan da yadda lillahi. Muna alfahari da ku kuma muna godiya sosai. Da Allah ayi haƙuri, ayi haƙuri masu mu. Na ji wasu zaka suna comments ce sun daina kallon fim din ma su waye waye. Ayi haƙuri, wallahi mu ba haka muke so ba. To ya zaka yi? Amma dai in Allah da za mu yi ƙoƙari wannan kare in Allah da mu ga abin ya fi na baya cikin yadda Allah. Dan haka nan Allah musu ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, muna ba ku haƙuri. Ka san adam ajizi ba wanda zai zuba dukiyarsa ya so ya zo ya ce yana so ya abin da mai kallon sa bai ji daɗi ba. Ba yadda za a yi haka, sai dai kawai ka yi ba yadda za ka yi. Sai bayan ka kashe kuɗin kuma sai ya zo ga abin ba haka ba ne. Da Allah ayi haƙuri. Insha Allah wannan karan za ku ga bambance bambance in Allah da ku da kanku. To muna buƙatar addu'a ku, domin addu'a ku tana da tasiri sosai a gare mu. Saboda in babu kuma ba mu, saboda in ba mai kalla ai mai yi ma shi ma ba zai yi ba. Dan haka ayi haƙuri, ci gaba da bibiyar mu, muna godiya sosai.